Sadiya ta goge tarihinta da G-Fresh. Shin ya kasa shawo kan amaryar tasa ne? Adam A. Zango ya ce 'yan Kaduna sun watsar da shi bayan ya kawo musu ɗaukaka. The Transporter ya bayyana goyon bayansa ga Falasɗinawa. Waɗannan da ma wasu labaran ta cikin shirin Wata Sabuwa na wannan lokaci.
Wata Sabuwa.
Mawaƙi kuma jarumi a Kannywood Shazali Ote ya ce a duk kowane mutum 10 a masana'antar na kirki ba su fi mutum biyu ba. Shazali ya bayyana haka ne a wata tattaunawa ta musamman da Aminiya ta yi da shi, inda ta yi masa tambaya game da zargin lalata tarbiyya da ake yi wa 'yan Kannywood, inda ya ce kashi 80 cikin 100 na 'yan masana'antar sai a hankali.
Magana gaskiya, akwai 'yan iska a cikin 100% na 'yan Kannywood. A gabarcan in na yi kuskure, amma magana gaskiya zai wuya kaga an ce ba a samu 80% 'yan iska ba. Na garin gaskiya ba su fi 20% ba. Magana gaskiya ne, ba ɓoye ɓoye, amma mutum ya ɓoye, Allah yana kallon sa.
Ya kuma feɗe biri har wutsiya kan yadda ɓata garin daraktoci a masana'antar ke lalata rayuwar jarumai da mawaƙa mata waɗanda suke neman shura.
To, abin da yake faruwa gaskiya, aka fi samun iskanci a industry, harka ce aka haɗa ta mata da maza. Akwai macen da za ta zo kaga tana sha'awar shiga fim, ko kuma tana so ta zama mawaƙiya, ta ringa rera waƙa ana biyan ta. Ya za ta samu kuɗi ta harkar waƙa? Ya za ta samu kuɗi harkar fim? To, idan ta samu ta faɗa hannun wanda ba na gari ba, ta ce da Allah ina so in yi fim, za ta samu producer ko director wanda ya yi suna, ta ce da Allah ina so in yi suna a fim, a taimaka min, ya za in fito? To, zai yi amfani da wannan damar, shi kuma ya ce to za ki yi suna insha Allah, zan ma iya haɗa miki fim, ke ja ragama, ke ce star. To amma mu samu lokaci, ya zo, ki samu lokaci ki zo mu zauna mu tabbatar da yan gidan ku sun yi da ko ba su yi da. To wata ko an yi da a gidan nasu, to zai amfani da wannan damar, zai nuna mata kuɗi zan kashe miki fa a fim ɗin nan, kuma kuɗi na ne ba kuɗin ki ba ne, kin ga baki da ko sisi. To amma a lokacin kiri-kiri za su gaya mace sai kin ba da kanki, idan kin ga za ki iya, to in baki iya ba ga hanya na. To ita kuma wata dama mai bi tana ra'ayin iskancin a ranta, wata sai ta amince dama iska ce. Wata kuma ko da ba iska ba ce, to in dai har ta san za ta yi suna, to ba ta ji tsoron Allah ba, za ta duba wannan sunan da za ta yi sai ta saba Allah ta wannan hanya ta ba da kan nata. Kuma ba da kan da suke ba so ɗaya suke ba, suna yin ba da kansu ne kawai kamar za a ce permanently, inda ana tare, inda har su za su yi suna. Sai ga mace ana ta, yanzu misali mace ta shigo industry, dukkanta wallahi zai ga an sa ta a fim dan Allah, sai san wasu sai sun lalata ta gaskiya, an bata mata zumunta, tarbiyyarta da komai, an ci mutuncinta, kuma sannan da yardar ta gaskiya. Kuma sannan idan ta baro garin su, ka san babu yanda za a ce mace ta zo garin wasu a ce ba ta sana'a komai take ba, ta ya za ta ci abinci, ya za ta samu kuɗin da za ta samu ma'ana abubuwan rayuwarta haka, su wanki da su abubuwa da kuɗin abinci, su ne abin da zai dame ta. Ta ga a to ayan kullum za a bata kuɗin abinci a inda take, me ba ta yi ba, hankalin ta kwanta, domin ta riga ta bar gurin iyayenta, ta zo ta tare a wani garin, wani namijin kuma shi ya ɗauki ɗawainiyarta. Duk sanda kuma ya gaji da ita zai kore ta ma rabu da ita. Sannan kuma wasu matan ma suna yin biyu babu, su zo kuma su ba da kan nasu kuma a kisa su a fim ɗin, ana irin wannan. To amma magana gaskiya, akwai waɗanda na Allah ne, na san su, daraktoci da yawa wallahi, akwai producer wanda ke idan kika nuna ma za ki harka fim, za su nemi iyayenki, ko da kin je sun sa miki hannu a fam da aka baki ciki, in ma na ƙarya ne, to zai so ya ga iyayen naki na gaskiya. Idan ya ga iyayen naki na gaskiya, sannan ina hotunan su da na babanki, in babanki ya rasu, in babanki ta rasu, ina yan uwanki wanda suka tsaya miki suka sani, a sa hoton su a tabbatar. Idan aka tabbatar, zanen zai ga miki ki koma gaban su ki zauna. Duk sanda za a yi, za a kira wayar gidanku, kuma a kira wayar ki zo a saki a fim, ana gama a ranar kuma ki koma gida.
To Allah ya kiyaye. Kafin wannan ƙauli na Shazali, an jima ana takaddama da zargin Kannywood da lalata tarbiyya, inda wani ɓangare ke kare masana'antar da cewa neman kuɗi suke yi, wasu kuma ke cewa suna wayar da kan al'umma ne.
Wata Sabuwa.
A wata sabuwar kuma, tauraron Kannywood kuma mawaƙi Adam A. Zango ya ce shine silar ɗaukakar duk wani ɗan masana'antar daga jihar Kaduna da ya shura daga shekarun 2000. A tattaunawarsa da wata kafar intanet mai suna PTV, Adam A. Zango ya ce komawarsa Kaduna da zama a shekarun 2000 ta sa 'yan Kannywood da ke jihar suka fara suna a duniya har aka san su. Sai dai ya ce duk da ranar da ya musu da wannan ci gaba da ya kai musu jihar, yanzu sun yi watsi da shi a harkar, sun mai da shi saniyar ware.
A lokacin da na dawo Kaduna, matasa ne waɗanda suka yi zamani da su Yakubu Lere, shine irin su Galimoni, an san su a duniya, sa'annin shi da irin su Sama'ila Koli. Amma bayan su, tun da na zo Kaduna, duk wanda ya suna albarkacin Adamu Zango ne, kowaye shi, ka je ka ɗauko.
Idan ka ga mutum da akwai artist wanda sun kai shekara 30 amma gidan TV suke, ba a san su ba. Masu kallon TV a Kaduna suka san su. Amma sanin su a duniya sai da na dawo jihar Kaduna, producers ɗin Kano suka biyo ni nan. Wanda a lokacin in aka yi fim da ni ma sunan fim ɗin Cocaine. Saboda ba za a iya sayarwa a ko ina ba, sai su ba za su duba fim ɗin ba, sai ya zama sai muke kiran shi da Cocaine. Da suka yi ta biyo ni, suka yi ta biyo ni, akalla daga dawowa na zuwa kafin in koma aiki a Kano za a yi fim akalla sun kai 50 wanda nake ciki, banda wanda ake zuwa kawai a yi bana ciki, amma albarkaci na ake zuwa din kuma artist din ake kiransu. Ba zan kira sunan mutane ba saboda wasu yanzu za su ga za su ji babu daɗi idan na saka sunansu a cikin waɗanda suka samu alfarma suka yi suna a dalili na, ko ban kira su na sa su a fim ba. Ni ne albarkacin zaman su stars. To duk mutumin da ya zo da irin wannan ci gaba, ina tsammanin cewa ya kamata ya zama na cewa shi ya bai ɗaukan naira ɗaya ya ba su, ko da ce baya kiran su su shigo cikin aikinsa.
A ɗaya hannun kuma Zango ya jinjina wa 'yan Kannywood ɗin Kano duk kuwa da jifansu da rabuwar kai da wasu ke yi, inda ya ce ya san suna ajiye saɓanin ra'ayi idan har batun ci gaban masana'antar ya taso.
Kano duk da ina da matsaloli, yawancin matsaloli da gwamnati da sorry, duk yawancin matsaloli da a Kano na gwamnati ne yasa na baro Kano na dawo Kaduna, ba wai artist ba. Sannan kuma duk inda rigima ya kai tsakanin artist da artist a Kano, idan wani abu ya zo na ci gaba, shi kanshi wanda ke rigiman da kai in ya ɗauko script ɗinsa sai ya ga cewa ba wanda ya dace sai Adam Zango. Zai aje wannan rigimar tashi ya zo ya ɗauko wani saboda kuɗi yake nema ya saka ni a cikin fim ɗinsa, banda ɗan Kaduna.
Wata sabuwa.
Har wa yau a wata sabuwar kuma, tauraruwar TikTok Sadiya Haruna ta goge ɗaukacin hotuna da bidiyon soyayyarta da angonta G-Fresh, wanda ke faɗi tashin shawo kan amaryar tasa. Bayan ma'auratan sun shafe watanni kowannensu ya yi gaban kansa. A watan da ya gabata amarya Sadiya ta maka angon nata a gaban kuliya tana neman kotu ta datse igiyar auren nasu. Wata sabuwa ta rawaito cewa a zaman kotun na ƙarshe, G-Fresh ta bakin lauyarsa ya buƙaci kotun ta bashi damar bikon amarya, domin har yanzu yana ƙaunarta, kuma kotun ta amince. Sai dai yayin da ake zaman jiran kotun na gaba don sanin inda batun ya kwana, bisa alama har yanzu akwai wata jiƙaƙƙiya. Domin kuwa wata sabuwa ta leƙa TikTok inda ta lura amaryar ta goge duk hotuna da bidiyonta da suka danganci soyayya da ma'aurensu da G-Fresh. Mu taƙaice muku labari, Sadiya ta goge lakabin Mrs. G-Fresh da a baya ta ƙara kan sunanta take amfani da shi a TikTok. Ganin haka ne wata sabuwa ta yi saɓuzarce bata taka birki a ko'ina ba sai shafin G-Fresh, inda muka samu bidiyo da hotunan soyayya da ma'aurensu da Sadiya suna nan a yadda suke. Bugu da ƙari, a farkon shafin na G-Fresh ya maƙala bidiyon da ya na taya Sadiya murnar zagayowar ranar haihuwarta. Masu iya magana dai sun ce duk wayan amarya sai an sha manta. A ɗaya hannun kuma ko wayo ya san naƙi. Shin ango G-Fresh zai shawo kan amaryar tasu ta koma ɗakin ta? Shin Sadiya za ta yayyafa wa zuciyarta ruwan sanyi? Nan gaba kwaji inda aka kwana.
Wata sabuwa.
Abis Fulani da Murja Kunya sun yi wa shahararren mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara wankin babban bargo bayan ya fitar da sabuwar waƙarsa ta Ƙidaya. Bayan sakin waƙar ce Rarara ya sanya wa masoyansa gasarta da cewa a ƙarshe zai ba wa gwarzon gasar kyaututtuka kamar yadda ya saba a baya. Ko da yake bai bayyana kyautar gwarzon gasar ba. Sanya gasar da mawaƙin ya yi ke da wuya, Abis Fulani da Murja Kunya ba su ɓata lokaci ba sai gasa a TikTok inda kowannensu ya masa wankin soso da sabulu saboda matsalar tsaron da ta hana yankin arewacin Najeriya sakat. A bidiyon Abis Fulani ya caccaki Rarara kan rashin fitowa ko sau ɗaya ya nuna ɓacin ransa kan taɓarɓarewar tsaro a arewa, kamar yadda sauran taurarin Hausa ke yi a kafofin sada zumunta.
Wato ina matuƙar jin daɗi da ganin cewa idanun 'yan arewa da yawa a halin yanzu ya buɗe. Kafin na fara bidiyon nan, census abu ne mai matuƙar muhimmancin gaske. Babu wanda ya biya ni ko sisi na yi magana akan shi tun kafin ma a ɗaga shi. To yanzu ma zan ƙara yin bidiyo daban ne magana akan shi. Rarara, wallahi azimu ka ji tsoron Allah. Dan Allah dan Annabi ka dinga saka tunanin mutanen arewa a ranka kafin kai wani abin. Yanzu lokacin siyasa ya wuce, kamata ya duk abin da za mu kuma ya zama muna yin shi domin ci gaban 'yan uwanmu da kuma mutanenmu. Fi sabilillahi ba a daɗe ba ana tsakiyar kashe-kashe, ana sace 'yan uwanmu, ana kashe 'yan uwanmu, ana kashe iyayenmu a daji, a kan titina da sauran wajaje. Ka rasa da me zaka saka wa mutanenmu sai zuwa ka kai waƙa kana cewa Bola Ahmed Tinubu 'yan arewa muna godiya.
Da kake nuna duk wata matsala da samu mutanen mu na arewa baya gaban ka in dai ba abin neman kuɗi ba ne. Na farko, baka taɓa yin waƙa ka gaya wa shugabannin nan matsalolin da arewa ke fuskanta ba. Bugu da ƙari, ba a daɗe ba muka yi campaign ɗin Arewa Mu Farka, a ake magana independence, manyan-manyan celebrities ɗin su Ali Nuhu, kowa ya fito ya magana, amma kai kus baka ce komai ba. Saboda kana tare da 'yan siyasa, kana tsoron kada kai magana su ki baka aikin waƙa nan gaba. To ajiye wannan magana, yanzu magana challenge ya fito, burum ka fito ka yi magana akai. Manyan celebrities irin su Ali Nuhu sun yi magana akan matsalar rashin tsaro take damun arewacin Najeriya, me yasa baka taɓa magana akai? Ban sani ba ko ni kaɗai nake wannan tunani, ni abin karo yake ma a gani nake yi kamar nan an zo ana kashe iyayen mu, ana sace mu, kai kuma kana raba mutane kuɗi kana cewa ku zo ku yi rawar challenge din census. Duk yanzu 'yan kudu complain suke akan kuɗin da aka ce na budget din census din ma yayi yawa. Ƙarshe dai ina kira da Dauda Kahutu Rarara da wallahi ka ji tsoron Allah. Mun babban matsalar mu yanzu a arewacin Najeriya shine yunwa, tsadar rayuwa da kuma kashe mu da sace mu da ake yi. Wallahi wani abin ba ya san yau 'yan kudancin Najeriya ba. Allah ya kawo mana kwanciyar hankali, zaman lafiya da wadata a Najeriya. Allah ya sa mu dace.
Ita kuma Murja Kunya har tofin tsinuwa ta ga masu shiga gasar a wannan halin rashin tsaron da ta ce al'ummar arewacin Najeriya sun tsinci kansu.
Billahi lazi daƙiƙi ne kaɗai zai karɓo wannan me ake ce mishi kwangilar wannan talent ɗin, ko kuma ku ta zuwa kuna siyan kaya ana ta wulaƙanta ku, sai wanda aka zaɓa za a ba a ba. A yanzu ko yanzu na da kana ba da ruwa ai iri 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 ba a taɓa gani na a challenge ba wallahi, kuma ba zan ba.
Wannan dai ba shine karon farko ba da Dauda Kahutu Rarara yake saka irin waɗannan gasannin. A baya ya shirya wata gasar inda ya baiwa waɗanda suka yi nasara kyaututtuka.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, an sha ƙauri da kunun kanwa saura shagali da dabgen ragon suna bayan jaruma Rahama MK ta haifi santaleliyar budurwa. Rahama MK, wadda ke fitowa matsayin Hajiya Rabi Bawa Mai Kada a shiri mai dogon zango na Kwana 90, ta sauka ne a ranar Lahadi. Mansura Isa ce ta fara tseguntawa a Instagram ɗinta, inda jarumai da masoya suka yi ta taya mai jego da angon ƙarni murnar ƙaruwar da aka samu. Rahama MK ta yi fina-finan Hausa da dama, amma ta fi yin fice a shirin Kwana 90 na tashar Arewa 24. Haihuwar ta zo a daidai lokacin da ake tsaka da wani yanayi a shirin Kwana 90, inda aka bayyana ta a matsayin wadda ta lashe zaɓen jihar Alfawa. Rabi Bawa Mai Kada ta yi takara da sirikinta AVM Adnan, mijin 'yar riƙon Rayya. Alaƙarta da Rayya ta yi tsami tun bayan da AVM Adnan ya fito takarar gwamnan jihar Alfawa. To wannan kenan.
Wata sabuwa.
Daga Hollywood kuma, jarumin fina-finan Amurka Jason Statham, wanda ya ja ragamar fim ɗin The Transporter, ya bayyana goyon bayansa ga Falasɗinawa da Isra'ila ke wa lugudan bama-bamai a zirin Gaza. Jason Statham ya ɓulla a wani bidiyo a Twitter, inda ya lulluɓe ɗaukacin bonnet ɗin motarsa ta alfarma ƙirar GMC da tutar ƙasar Falasɗinawa. A cikin bidiyon kuma, an gan shi da kansa ya naɗa wa madubin gefen danƙarerriyar motar tasa rawanin Falasɗinawa. Daga nan ya shiga motar ya shiga cikin gari. Matakin da ke daidai da yin hannun riga da mahaifarsa Birtaniya da kuma Amurka da yake rayuwa, waɗanda ke goyon bayan Isra'ila a rikicin. Ganin bidiyon jarumin da ya taka rawa a fim ɗin The Expendables da Furious 7 ya fito unguwar da mota ya jawo masa yabo daga sassan duniya, saboda jarumtar da ta juya Amurka da Birtaniya baya kan goyon bayansu ga Isra'ila, wadda ta shafe makonni 3 tana wa Falasɗinawa ruwan bama-bamai a zirin Gaza.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, an yi taron walimar saukar Alƙur'ani 'yar jarumin Kannywood kuma shugaban hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, Abba Almustapha. Taron walimar na Aisha Abba Almustapha mai shekaru 14 an yi shi ne a gidan jarumin da ke titin Malam Aminu Kano da ke birnin Kano. 'Yan uwa da abokan arziki sun halarci taron, inda aka yi karatun Alƙur'ani tare da addu'o'i. Daga bisani kuma 'yar tasa ta yi gabatar da karatun Alƙur'ani mai girma.
Wata sabuwa.
Ganin yadda fina-finan Kannywood ke komawa YouTube domin samun kuɗaɗe fiye da a baya, shin yaushe za su bayyana a Netflix? Wata sabuwa ta yi wa fitaccen marubuci kuma darakta a Kannywood Jamil Nafsin wannan tambaya a matsayinsa na ɗaya daga cikin 'yan Kannywood da suka taɓa shiga fina-finan kudancin Najeriya na Nollywood. Masana'antar da fina-finanta suka daɗe da hawa Netflix kuma suke samun ɗaruruwan miliyoyi.
Maganar zuwa fina-finai na Netflix na Kannywood Wallahi akwai wata cakwakiya ne. Abin da ke faruwa shine akwai rashin capital, wato rashin kuɗi, da kuma rashin waɗanda za su tsaya mana tsayin daka domin a yi. Su Netflix online stream ɗin na irin su Netflix, Amazon, Lulu, Hulu yake ko da sauransu, duka suna buƙatar wani mataki ne na standard, wato na aiki ingantacce daga kayan aiki da komai da komai. Magana ce ta miliyoyi ɗaruruwa, miliyan 300, 400, 500, 200, 150. Kudu abin da ya sa fina-finan suka shiga, manya-manyan producers ɗinsu ma kaɗai bankuna na ba su kuɗi. Manyan masu kuɗinsu na kudanci suna ba su kuɗi su zo su yi wannan abu. Mun fi su labarai, mun fi su labarai na tarihi, su sarauniyar Zazzau, su wane ne, su Bawa Jangwar. Ga labarai nan ba adadi da muke da su na al'adunmu na Hausawa da za a iya yi a yi wa Netflix. So ba mu da wani mai kuɗi a arewa da zai iya tsayawa tsayin daka ya ce ga kuɗin ka, ga kuɗi na je ku yi. Babu wata ma'aikata za ta iya tsayawa, babu wani banki da zai iya tsayawa, babu, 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 babu. Duk wanda ke harkar fim a Kannywood kuɗinsa yake sakawa. Indie film ne. Fa irin mutum ne yake ɗaukan fim kuɗinsa shi kaɗai. Ba a ce kamfaninnika 10 ba, haɗin gwiwar wancan, haɗin gwiwar waccan gwamnatin, haɗin gwiwar kaza, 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 wannan ministry ɗin babu. To wannan ɓangaren capital kenan. Sannan da Netflix ta zo ta Nollywood ta zo, da ta zo ta Nollywood, su kuma Nollywood sai suka keta abun, suka gina wata empire nasu, sai zama cewa iya isu isu abubuwansu suka fi shiga.
Game da zargin da ake wa Kannywood da mayar da hankali kan fina-finan soyayya fiye da sauran al'adun Hausawa kuwa, marubucin, wanda ya daɗe yana tsara labaran manyan fina-finai a masana'antar, na da ra'ayin labaransu sun fi mayar da hankali ne a kan zamantakewa ba soyayya ba.
Ba a taƙaice labaran Kannywood akan soyayya ba, sai iya labaran da za a iya karɓa. Ko Izzar So da za ga ana cewa Izzar an haɗa da su, za ga ba labarin soyayya ba ne, labari ne na gaskiya da rashin gaskiya. So labarin da ake cewa an taƙaita al'adu, ba taƙaita al'adu a kai ba. Al'adun ne suka yi wahala a zahiranci a cikin Hausawa. Da yanzu ko yaro ka aje ka mai Hausa, zallar Hausa, tsagwaron Hausa, za ga abu ya ba shi wahala kafin ya fahimta. Ballantana fina-finai. Fina-finan ana yi ne daidai da irin rayuwar, kamar yadda na gaya maka, daidai da irin rayuwar da mutane suke yi. Ba zai yiwu yaro yana kallon ya saka ƙananan kayansa, ya yi rayuwarsa, ya fita daga nan ya je can, ya je Shoprite, ya je kaza kaza kaza, kawai ka zo ka mai labarin ƙauye kaza kaza kuma ya anshe shi yadda yake so ba. Muna so mu yi, ana yi, muna da irin labaran. So amma kuma ba sa karɓa masu kallon. Dole target audience ɗinka, mataki na farko na kasuwanci, za ka fara duba me jama'a suke so, menene in ka musu za su raja'a su karɓa. Wannan shine.
To wannan kenan.
Wata sabuwa.